Ƙasan Amerika ba ta cika burinta a ƙasan Iran ba. Burinta shi ne ta raunata ƙasan Iran, sai kuma Isra'ila ta zo ta gama da ƙasan Iran, wato Isra'ila should come and finish the job. Shi ne yadda suka shirya, kamar yadda na muku bayani a baya. Shiri ne suka yi, ku Amerika ku fara zuwa ku raunata su, idan kun raunata su yanzu ba su da ƙarfi, ku rusa duk wani rumbun makamansu da kuma inda suke ƙera makami da kuma inda suke kasuwanci, duk kun rusa shi, yanzu ba su da shi. Mu kuma Isra'ila sai mu zo mu fara targeting ɗin IRGC chiefs, wato manya-manyan sojojin IRGC ko kuma manya-manyan 'yan siyasansu, sai mu gama da su, sai mu zo mu fara yadda za mu canja gwamnatin ƙasan, gwamnatin juya juya halin ƙasan Iran. To abin da suka yi shiri kenan, to amma ba su cimma burin ba. Ministan tsaron ƙasan Isra'ila Israel Katz ya yi wani magana jiya inda ya ce idan ƙasan Iran ta yi kuskure ta kai musu hari, to su ma za su kai mata hari kuma za su kare kansu. Bayan harin da ƙasan Iran ta kai a ƙasan Jordan a Aqaba Airport da kuma Seaport, ya sa Chief of Army Staff Eyal Zamir na ƙasan Isra'ila da kuma Minister of Tsaro sun yi maganan cewa suna nan cikin shirin ko ta kwana idan ƙasan Iran ta kawo musu hari. Remember, sun faɗi cewa wannan satin ne mai yiwuwa za su shiga faɗan tsakanin ƙasan Iran versus America. To amma za su shiga faɗan yanzu burinsu bai cika ba. Burin ƙasan Isra'ila da America bai cika ba. Abin da suke nema ba su samu ba saboda ƙasan Iran ta gane lagonsu, ta gane yadda take yin nasara a kan ƙasan America. Wato bayanan sirri ya bayyana cewa ƙasan Iran tana samun bayanan sirri daga 'yan ƙasan Kuwait. 'Yan ƙasan Kuwait suna gaya wa Amerika yadda sojojin Amerika suke haɗuwa idan sun haɗu, kuma inda suke ajiye wani sensitive makamansu suna gaya musu, sannan kuma IRGC su kuma suna kai hari a wuraren. Haka ma a Jordan abin da ya faru, mutanen ƙasan Jordan ne bayanan sirri ya nuna cewa su suke bayyana inda sojoji suke da kuma inda ake ajiye sensitive materials, wato sensitive military asset ake ajiyewa a ƙasan Jordan. Saboda mutanen Jordan bayanai ya nuna cewa sun gaji da mulkin mallaka, wato sun gaji da present sojojin ƙasan America a ƙasansu for long period of time, sun jima a ƙasansu suna zaune, suka ce sun gaji da su, ba sa son su. Don haka abin da ƙasan Iran suke yi a kansu wannan daidai ne, ya musu daɗi, kuma suna ma taimakon sojojin ƙasan Iran wurin bayyana inda sojojin ƙasan America yake da kuma duk wani military equipment inda yake. To wannan ka ga faɗan zai zama mafi sauƙi wa ƙasan Iran. Kamar abin da ya faru jiya. Jiya kowa ya san Donald Trump ya je final, inda ya je final tsakanin Spain da Argentina. Bayan ya je final, su kuma ƙasan Iran sai suka samu bayanan sirri cewa sojojin ƙasan America suna taro a ƙasan Iraq. Sun taru suna taro a ƙasan Iraq. Kwatsam IRGC kawai sai suka kai musu hari a gun. Amma ƙasan America ta sanar cewa wai mutum ɗaya ne, soja ɗaya ne ya mutu, ɗaya kuma ya jikkata. Ya za a ce kuna taro kun shiru, kun zauna kun taru kuna taro, a ce mutum ɗaya ne ya mutu? Wato ba yanzu America abin da suke nema shine a zauna a zo a tattauna. Su kuma ƙasan Iran sun ce ba za su tattauna ba saboda ba wani muhimmanci tattaunawa. Mutane ne wanda suka proving, suka nuna wa duniya cewa ba mutanen alheri ba ne, ba mutane wanda za ka tattauna da su ba ne, ba mutane masu amana ba ne, masu alkawari ba ne, masu riƙe alkawari. Sun ci gaba da karya alkawari consistently. Don haka ba za a yarda da su ba kuma ba za su tattauna da su ba. Allah ya sa mu dace.